Gidan duniya a bi a hankali, a gane ba ta da tabbas gidan duniya.
A abokina a gani?
Kabiru.
Ya kwana biyu?
Garin?
A dangani?
Eh, ma Kabiru.
Kwana biyu.
Alhamdulillah.
Can inda na saba ganin ka ma wani lokacin na wuce ba na ganin ka a gurin.
To an bararo ne fulanin tashi. Ko ina an kai mu ba mu yadda da zaman waje ɗaya ba.
To amma ya kamata kafin ka wuce din da an daɗe ba haɗu ba.
Wallahi.
Amira! Ya Amira!
Wai mutumin na haka tara iyalai? Mu ka ga da yake kawai duniya ce a gaban mu.
Zo.
Wannan wace ce? A lafiya lau, lafiya lau, tashi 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 tashi. Wannan wace ce?
Yar waje na ce.
Allah.
Wallahi.
Gaskiya bai kamata mu dinga barin rayuwa ta tana tafiya haka sakaka babu lissafi ba.
To a dangani.
Yanzu haka aje wannan?
To a dangani kai ne na yi taimaka magana tare da kai muka fara neman nan. Amma kai kai da yarinyar nan yanzu duka dai gashi nan dai ka gani. To Amira, maza je ki titi ki karɓo saƙon nan. Eh, ki sauri.
Zo zo titi tai? To ai ni ma titin ne mu tafi gaba ki da. To shikenan, godiya nake.
To da Allah
Shikenan, insha Allah ko zuwa yamma zan leko haka din.
To da Allah.
Insha Allah tunda dai na ga nan ne gidanka ai ba matsala.
Yawa dan nuna mata hanya da Allah. Maza sai kin dawo Amira.
Gidan duniya a bi a hankali, a gane ba ta da tabbas gidan duniya.
A dangani. Ya garin ne?
Abokina.
Eh, ya Wallahi.
wai kai ne?
Lafiya lau.
Ya kuma na ganka anan?
Eh, magani na je na bata anan. Na ɗebo mata silace ne za ta je ta dafa.
Kai ba wani nake tambaye ka ba, wai wannan kuregiyar fa a ina ka same ta?
Wannan magani na ɗebo mata, bata da lafiya ne.
A baiwa Allah. Ai ni ma duk ɗaya ne wallahi tallahi, duk magana ɗaya ce kawai mu shiga cikin tsinko miki kayan marmari gwanda.
A'a, na sha magani ya riga min siraci, na gama shan magani kawai zan wuce.
Dan ai wai me a ciki dan Allah, haba na san karatun da kin san karatun nan. Mu je dan Allah.
Ya ban magani zan sha zan wuce.
Dan Allah ki haƙuri. Ni ma in minute minti 5 yayi kaɗan.
Haka na ce ya ban magani zan sha zan wuce.
Zaki bula maka sa ido?
Mu je raka ki ko?
Ka masu ruwa soke da kifi. Ke kinga kina jina za ki sha gwanda da ayaba? To mu shiga nan in ko miki. Kin ji shiga tuku. Shiga ciki.
Gidan duniya a bi a hankali, a gane ba ta da tabbas gidan duniya.
Wannan ɗan iskan yayi kuma. Ko dai ciki ya shiga da yarinya.
Mai mafarki farka ka gane mafarki ce. Masu barci ku farka duniya ƙurarra.
Mutane ba su san darajar daɗi ba gaskiya.
Ya ce mai ido tsakar kace ita duniya gurin sawawa budurwa ce. Tamkar kitso ga mai kitso ita basilla ce. Mu bi duniya a sannu tamkar tukunya ce.
To ranka daɗe, kamar yadda aka kama wannan karkarar domin shaye-shaye da ake damun ku a wannan karkarar. To na zo na biyo wani ɗan wiwi. Ina towa kawai sai faɗa wani kango. Sai na bi cikin kangon. Sai na samu wannan samari guda biyu sun hake mai yarinyar.
Wayannan ɗin?
Kai jaka saman kamar.
Yanzu abin da muke jin labari shine ya zo mana
Wallahi yarin shaɗin ne mai gari Allah.
A dan gani.
A'a, dama ka san shi ne.
Kai yanzu haka zaka yi min amana ta zaka ci? Allah ya isa tsakanina da kai. Allah ya isa.
Kai amma Allah wadaran ku.
Wallahi yarin shaɗin.
Yanzu wannan yarinya, yanzu abin da muke jin labari a nesa shine ya zo mana hannan karkara. To abin da za a yi, a ɗauke su a kai su can binni, a je a yi musu hukunci. Zan rubuta takarda, ka tafi da su ofis ɗin kun kawo.
Ai abin da ya kamata.
Dan Allah ka aka yi hukunci, dan Allah. Ayi haƙuri dan Allah.
Kai, gyara zaman ka mana.
Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Kana ji na? Ni ba na bukatan a kai su birni, a kai su birnin nan. Ana kai su birni, gidan rediyo za a je a yi ta faman sawa ana yayata yarinya. Kuma kaga zai taɓa mutuncin ta, ƙarshe ma ƙarshe ma za ta zo neman aure ta rasa miji.
Sai a bar ina wani Sai a bar su keta haddin wannan ƙaramar yarinya.
Yalla bai, ni ba zan yadda ba. An ci mutunci na, an ci mutuncin ƴata.
Ni kuma abin da nake gudu, saurara.
An ci
Za su je su ci gaba da yi mana lalata irin wannan a nan.
Wannan gaskiya ne.
Ya ta ce ranka ya daɗe. An ci mutuncin ki.
Ni an ci mutunci na.
Da ke da yar duk mallakin waye? To na ce na yafe.
Ni ban yafe ya isa.
Na bar su da Allah. Duniya duk ta sani.
Ba haka ba ne Malam Kabiru, saurara. Yarinya kamar wannan, waɗannan ƙarshen su je su haike mata. Dole mu ɗauki mataki saboda kar su ci gaba da yi mana wannan lalata a nan.
A dan Allah ranka ya daɗe, abin mu da Allah, abin mu da Allah, dan Allah.
Shikenan, abin mu da Allah.
Ha kawai a je a sa yarinya a gidan rediyo, ƙarshe ma ta zo ta rasa mijin aure saboda Allah. A'a, ni ba na so a kai su birni.
Sai a bar su gaba da keta a yara, a je a musu hukunci saboda na gaba ya gani.
A kai yarinya birni.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Don in an bar su a haka a karkarar nan, za su lalata mana gari. Yawwa.
Tashi Allah ranka ya daɗe, Allah.
Tashi mana.
Dan Allah ranka ya daɗe, ayi haƙuri.
Tashi ce ma.
Ita rayuwar aure sai haƙuri. Kina ji da kyau? Ki kula da mijinki. Babu inda ya fi daraja ga ya mace irin gidan miji. Kin gane da kyau? Ki yi ƙoƙari mutuncinki da aka san ki da shi.
Yanzu haka gurin yawon kartancin nasa ne ya je wani ya biyo shi ya je ɗebo abin da ya fi ƙarfin shi.
Ko kuma 'yan sanda suka biyo shi ba?
Dan Allah ne ku dame ni da tambaye tambaye.
Dama yawon kwarantancin ne ina ga aka biyo shi. Ko 'yan sanda suka biyo
Ai kaɗan ma ka gani in gaya maka inda irin wannan halin za ka ci gaba da yi.
Dan Allah ku yi min shiru.
To dama ba ma shiru ba, me za mu maka?
To.
Abokina, Sai kana nan kana jangul kenan.
Ah, abokina. Wallahi na Ce fitsari
Wallahi fitsari na je na yi ne. Wai ina so in tambaye ka, ya magana yarinya nan da kai ciki? Ya aka da cikin?
Tun yau na zub da shi. Kai wani ma zai ji. Tun yau na zub da wannan ciki.
Dan girman Allah.
Na rantsi da Allah.
Ke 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 ke.
Kai muke magana kina ji.
Wannan da ke gani ita ake kira macen sirri.
Macen sirri.
Macen sirri ce, macen sirri ce.
Mu kanmu ban mu sani ba, aljana ce, fatalwa ce, kurwa ce, babu wanda zai ce maki ga yadda take. Macen sirri kenan.
Macen sirri, labari mai dogon zango.
Yar kunama, ni ne bunsuru?
Yau ya gara bunsuru da kai, kusan duk wata shegiya da ke yawon ta zubar a unguwan nan, ka santa.
Da zai riƙa zuwa muku a tashar mu ta YouTube channel mai suna Sirrinsu Media.
To wai kana nufin wai mutum ce ita, ba aljana ba ce?
Kai ma dai kenan. Ni kaina nan na shiga cikin rudani. Ita ba mutum ba, ita ba aljana ba, ita ba kurwa ba, ita ba fatalwa ba. Ta sa kaina kullum cikin ɗaurewa yake.
Ikon Allah.
Macen sirri. Shin wacce sarauniya ce wannan? Mutum ce ko aljan? Fatalwa ce ko malama ce mai ƙoƙarin koyawa ƙadangarin bariki darasi? Macen sirri.
Sunana Sarauniya. Sunana Sarauniya. Sunana Sarauniya.
Labari ne mai cike da rudani.
Sarauniyar gidan nan shekara ta 3 da rasuwa.
Rikitarwa, darasi, nishadantarwa, ƙayatarwa, gami faɗakarwa. Macen sirri. Shahararren marubucin nan da ya shuhura, Maje El Haji Hotoro, ya tsara, ya rubuta, ya shirya, ya kuma ɗauki nauyin shirin.
Idan na zamo gawa, za ka zama kabarin da za a binne ni. Idan na zamo wata, za ka zama tauraron da zai dinga bibiyata. Idan na zamo sararin samaniya, kai za ka zamo gajimaren da zai dinga lulluɓe ni.
Macen sirri. Mujahidin na 80 ya tace hotuna. Macen sirri, ba da umarni Lawal Sa'idu Washasha. Macen sirri za mu fara haska muku shi a tashar mu ta Sirrinsu Media a YouTube channel a ranar Laraba 4 ga watan Nuwamba na shekara ta 2020 da misalin ƙarfe 8 na dare. Macen sirri zai riƙa zuwa muku a kowace ranar Laraba da ƙarfe 8 na dare a Sirrinsu Media.
Ba wannan ba ne, ina wacce kika iske a cikin ɗakin ne?
Na kashe ta.
Kawai kamo tashar Sirrinsu Media a YouTube channel, ka danna subscribe kuma ka latsa ƙararrawa domin kallon wannan ƙayataccen shirin.
Macen sirri ce, macen sirri ce.
Da kallon Sirrinsu Media domin samun ingantaccen labari.
Assalamu alaikum, sunana Hamisu Breaker Ɗorai. Ina mai shawartar ku da cewa ku kasance da Sirrinsu Media domin samun labarai ingantattu daga cikin wannan masana'anta mu ta Kano.
Ku kasance da Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media TV. Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media domin samun daɗaɗɗen labarai.
A ci gaba da kallon Sirrinsu Media.
Su riƙa kallon wannan tasha ta Sirrinsu.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media suna faɗakarwa da ilmantarwa.
Sirrinsu Media. Sirrinsu Media. Kasance da Sirrinsu Media.
In dai kana so ka ɓare wannan sirri ka fito da shi fili, to sai ka je YouTube channel ɗin cikin wayarka ka rubuta Sirrinsu Media.
Domin kallon nishaɗi ido da ido.
Sani da suna Tubeless. Masu kallo, ku ci gaba da kallon Sirrinku Media don nishaɗantarwa da faɗakarwa.
Sunana Saratu Gidado, wadda duniya ta fi sani suna Daso. Ku kasance da Sirrinsu Media domin samun labarai da ɗumi su daga Kannywood.
Sunana Baballe Hayatu. Ku kasance da wannan tasha ta Sirrinsu Media domin samun labarai da ɗumi su.
Salamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani suna na Shamsu Dan Iya. Ku ci gaba da kallon Sirrin ku Media domin nishaɗantar da ku da kuma faɗakar da ku.
Sirrinsu Media ya zaga nahiya, kuma zo ku ji labari zan mu bankaɗo sirrinsu, sirrinsu, ah, Sirrinsu Media.
Ina kira ga masoyana ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media domin nishaɗi da walwala a cikin wannan tasha ta Sirrinsu Media.
Sani da Kanu Magajin Ibro kuma Baban Tela a cikin kwana 90. Ina kiran dukkan masoyana da masoyan Alhaji Murgayi Rabilu Musa Ibro, Allah ji kansa. Ina kiran ku da ku shigo cikin wannan tasha mai suna Sirrinsu Media, Sirrinsu Media, domin ku kalli daɗaɗan abubuwa da na wani kaina da na wasu wanda suka fi ni ma.
Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Na gode. Ku shigo wannan tasha mai suna Sirrinsu Media, kar ku manta Sirrinsu Media. Na gode.
www.sirrinsumedia.com ko a shafinmu na Facebook ko Twitter ko Instagram da sauran kafar sadarwa na zamani. Kada ku manta sunan shine dai jallin jal, Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media ya zaga nahiya, kuma za ku ji labari za mu bankaɗo sirrinsu, sirrinsu, ha, Sirrinsu Media.
Rana ta musamman za ka kawo mun biredi, to ka riƙe gaskiyar ka, ba na so. So nake kai maza maza ka bar ƙofar gidan nan. Ai ni na ɗauka wata mamora ce a jikinka da na ganka da ɗan ƙiban nan, ashe ban sani ba kulki nake tare da shi. Matsiyaci me na saba ya taɓa rede komai.
Me a ciki? What? Ok, to dama waccan motar ita na sai wa yayarki, zan bata a matsayin gift ɗinta na birthday. To kuma an samu matsala ta kuskure, sau da haka daga yau ɗin nan na mallaka miki waccan motar halak malak.
Wayyo mota!
Haba dan Allah ƙawata, kake ba da mu mana, me haka? Haba.
Tsaya. Kalle ta.
Ka faɗa magana.
Daidai take da ke da ita.
Ya sa akan ta zaka ci mun mutunci mai gida.
Tsaya, tsaya, saurara. Ke yanzu.
Me?
Dan rashin hankali sai ki je ki ɗauko makami a zo a kashe 'yar uwarki.
Ai albishirinka. Ba ni da wata amfani da wannan yan irin wannan yan da za a haɗa ta amanar ka. Ai gwanda in ga wata. Kai kuma.
A nan duniya ma na sauwaƙe miki, ba sai an kai ta da nisa.
Kamar ya ka sauwaƙe?
Ina nufin na sake ki.
What? Burin ke ma a gabanki zai sake ki ya auri wata.
Ba zai taɓa saki na ba.
Ke?
Kofar gidanmu.
Saurara, ni zaki sa daure?
Wallahi tallahi idan ka ƙara zuwa ƙofar gidanmu ka furta min kalmar so, sai na ci ma mutunci.
Kin tsaya, dakata, dakata, kaga malam. Kalle ta fa, ta jibe ka.
Keke NAPEP fa kake ja.
Wai ku masu ku wallahi samarin da ma kuna ban mamaki, tsaurin ido ne da ku.
Amma dai ai
Ku riba gwasa na aku ba ta kara ta karya ba, sai ku kalli mace tsalleliya wai ku ce za ku zo ku tsaya ita, ku ce za ku yi soyayya ita, ko kunya ba kwa ci.
Juyo ka kalle ni.
Na wuni?
Lafiya.
Na gajiya.
Ba gaji. Me ya kawo ka? Aiki ka zo nema ko me?
Wallahi wai magana ce, na ga kayan lefe ne an damun da su.
Amma a wani anguwa kike?
Eh, a nan nake.
A nan kuke?
Gaba kaɗan.